Rasulillah, amma ba mu da ne jama'an da muka kama wayannan mutanen nan a jirgin ƙasa kwanakin baya, ga su nan dai kun gansu. Wannan dai cikin ikon Allah da neman alfarma da ya ta yi da yanayin ganin tsufarsa da ya yi, shine muka tausaya masa. A yanzu da yanayin wata na Ramadan muka fitar da shi, za mu miƙa wa 'yan uwansa. Amma wannan gwamnati, kusan abin da kuke kai, wannan ba komai ba ne, mun dai tausaya masa ne mun miƙa masa. Gashi nan dai, in yana da wani ƙarin bayanin da zai muku, sai ya muku kuji daga bakinsa. Wannan dai shine, insha Allah.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Ina so na shaida muku cewa an tausaya min saboda girma na da tsufana da nake da shi, aka ce in fita. Amma ina so shaida muku cewa na bar al'umma a baya da dama, kuma suna cikin yanayin da suna buƙatar taimako da ɗaukaka na a fito da su da wuri. Ina fata gwamnati za ta samu shugabannin wannan ƙungiya ta magana da su don a samu a fito da su da wuri. Salamu alaikum.
Sani kuma cewa wannan takaitacce ne abin da muke faɗi. Ko ku gaggauta zuwa ku tuntuɓe mu, ko kuma mu maida mazaunin su kwata. Mun sheƙe su ba wani abu ba ne a wurinmu, kuma ba kuɗin ku muke buƙata ba. Don in don kuɗi ne ba za mu yi wannan abun ba. Ku kun san me muke nema a gare ku. Ko ku gaggauta ko mu aiwatar da abin da muke buƙata. Wannan shine saƙon mu a taƙaice.